Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne yau zan nuna muku wasu code guda biyar wanda mutane da yawa ba su san su ba, wanda ake amfani da su wajen sauƙaƙa sanin wasu bayanai akan waya. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta mun subscribe, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace, zan nuna muku wasu code guda biyar na sirri wanda mutane da yawa ba su san da su ba. Code na farko shine wanda zai nuna maka quick test ne. Shi kuma wannan code din wanda zai nuna maka duk wasu abubuwa akan wayarka, ma'ana zaka gwaggwada wasu abubuwa akan wayarka suna yi ko ba sa yi. Kamar mutane da suke zuwa su siyi waya a gurin za su iya amfani da shi su gwaggwada su gani ba tare da ka je ka bata wa kanka lokaci ba. Kana shiga ta cikinsa ba za ka sha wahala ba, za ka fahimci komai akan wayar da za ka siya. To abu na farko, ko kuma wayar ka ma za ka iya fahimtar wasu abubuwa akan ta suna yi ko ba sa yi. Abu na farko da za ka fara, bari mu shiga gurin wannan, gashi nan gurin dialing ɗin nan, sai ka zo sai ka danna a gurin keypad ɗin nan haka. Kun ga haka? Abu na farko da za ka fara yi, quick test din da muka ce za mu nuna, sai ka danna star hash 70 73, sai ka ce 53, sai hash. Kun ga haka? Kana yi za ku gani ya ɗauke. Kun ga me ya nuno mana? Ya nuno mana wasu abubuwa ga sunan: melody, vibration, speaker, dimming camera, VT camera, Bluetooth da wasu abubuwa dai. Wannan su ne abubuwa na kan waya. To misali shi wannan melody din, ma'ana ɓangaren sound ne na kan waya. Idan kana so ka gwada misali waya ka ba ta da matsalar sound ko wani abu, misali sai na danna a kai. Kun ga ina danna, kun ji ya dan yi, kun ji yayi ƙara. Bari dai mu ƙara komawa ciki. Star hash 73 53 hash. Kun ga haka? Gashi nan na koma. Wannan shi zai nuna maka su speaker, su vibration, su kyamara ko wani abu. Yanzu misali ka ga misali zaka siyi waya haka, sai kace so ka gwada kyamarar ta. Idan ka danna wannan code din, gashi nan da na danna, kun ga yanzu kyamara kana dannawa, kun ga me ya nuna mini, yanayin kyamara ta ko wani abu da dai sauran abubuwan duka. Idan ka dudduba za ku gani. Wannan duk test ne da za ka gwagwada akan wayarka, ka dudduba abubuwan suna tafiya ko ba sa tafiya. Kun gan su, ga su Bluetooth, su waye, dukan su dai wayannan abubuwan guda 12, kowanne idan ka duba zaka gwada, zaka ga yanayin abubuwan suna yi ko kuma ba sa yi. Da duk testing ne zaka gwada ka gani akan wayarka. Wannan shine code na farko kenan. Code na biyu kuma, to shi kuma general test mode ɗin nan, shi kuma zaka danna star hash 0 star sai hash. Kun ga shi ma kana danna haka, kun ga shi ma ya nuno muku ga abubuwa da yawa. Ya nuna maka red, green, blue, receiver, vibration. Shi ma kamar shigen na farko, sleep, speaker, sub speaker, front camera. Kun ga kamar nan shi ma idan zaka siyi waya, zaka misali zaka gwada, bari in gwada front camera ku gani. Kun ga gashi yana nuna ni haka dai irin wannan abun. To shi ma sai ka zo ka dawo baya, duka dai test test ne kala kala da zaka samu ka je ka gwaggwada akan wayarka. Kun gani ga irin su touch, kamar mutanen da suke siyan wayoyi haka, wayoyin ko babu touch ko wani abu, ko kuma a ce maka touch in bai da ƙarfi ko wani abu, zaka iya amfani da shi ka gwada a nan gurin. Yanzu bari ku gani, misali in danna akan touch. Kun ga ina danna akan touch. To yanda zaka gane sensor ɗinka yana yi ko baya yi, shi kuma touch ɗin nan shine sai ka ciccike nan gurin. To idan ka zo kana yi, idan tana da matsala, akwai gurin da idan ka taɓa ba zai taɓa yi ba. Yanzu bari samu in ciccike, sai na ciccike wannan blue ɗin. Kun gan shi, sai na ciccike. Wannan yana nuna kan cewa ko ina a jikin wayarka yana yi. Misali kamar sensor ɗin nan da na yi, kun gani, idan ka je kana cikin yi ka taɓa wani guri, idan baya yi zaka ga ba zai ɗauki hannunka a gurin ba. Kun gani? Kun gani? Sai na zo na cike sannan zai fita. To kun ga na gwada wannan. To dai haka dai duka ake gwagwada irin wayan abubuwan. Ga wajen su vibration gashi nan a nan gurin, touch, subkey, LED. Wannan LED wutan nan, irin wutar da take fitowa a gaban waya. Bari mu gani, light emitter diode. Kun ga kamar red ta nuna, ga wata yajjar wuta ta fito. In ka danna zai nuna maka kore, gashi dai haka, blue end. Kun gani duka. To na gama dai da wannan. To haka shi ma wannan ake gwadawa. Sai abu na uku shi kuma, bari mu dawo farko shi ma. Yanzu shi kuma na farko, na ukun da za mu gwada shine za mu danna star hash 06 hash. Shi kuma za mu nemo IMEI ɗin kan waya. Idan misali kana neman IMEI ɗinka, International Mobile Equipment Identity shine ma'anar IMEI. Misali, kana neman sa baka sani ba, wani lokacin wayar ka za ta iya bata, sai a ce maka ai sai ka kawo IMEI ɗinta sannan za a yi wannan. To kuma wasu mutane da yawa ba su sanya ma ake neman IMEI din ba. To idan ka zo kai haka, ka danna *#06#, kun ga me zai nuna maka? IMEI ɗinka, ma'ana International Mobile Equipment Identity. Wayannan lambobin da kuke gani ga su nan: 354317081692121, sai 03 ɗin ga su nan, serial number ne da wasu lambobi ne unique ne, ma'ana kai kaɗai kake da su. To idan ka yi amfani da wayannan, suna iya taimakawa wajen a kama mutumin da ya ɗauke maka waya ko wani abu. Idan ka duba bidiyo na na baya din, na yi amfani da wayannan abubuwan, na koyar da mutane yadda ake amfani da wannan IMEI din wajen kama mutumin da ya sace maka waya ko wani abu dai irin dai wannan matsaloli da dama da yawa dai haka. To shi kuma wannan kenan IMEI din. Wannan yana da matuƙar amfani, mutane da yawa ba su iya nemo shi ba. To ya kamata idan ka ga wannan bidiyon zaka iya sanar da dan uwanka, ka nuna masa yadda ake nemo shi, saboda yana da matuƙar amfani. To code na uku kuma shine zai nuna maka wasu hidden options ne, ma'ana wasu ɓoyayyun abubuwa wanda mutane shi ma ba su sani ba akan wayarsu. Misali, bari ku gani: *#9900, sai ka ce hash. Kun ga shi ma gashi nan. Kun ga aka ce maka run dump test, local model log, delete dump state log out, run dump state log cat. Wayannan su ma duk wasu abubuwa ne da suke faruwa akan wayar ku. Abubuwa ne su ma wasu ɓoyayyu wanda mutane da yawa ba su san da su ba. Yanzu kamar wani lokacin zaka iya shiga wayarka tana sa ma memory storage full da wasu waye haka da irin wannan abun. To idan ka duba ga wannan delete dump state log out log cat ɗin nan, idan ka danna akai, misali kana da matsalar waya tana yawan saka maka memory full waye waye, alhalin kuma wayar ka bata cika ba, sai ka danna akai. Kana dannawa, kun ga zai ce ma dump result, delete dump result, sai ka zo ka ce sai ka zo sai ka danna a OK. To idan wayar ka tana maka irin memory full ɗin nan, tana yawan faɗa maka memory full, memory full, to idan kai mata haka zaka ga kan cewa wayar ta zo ta daina baka irin wayannan matsalolin a jikin wayarka. To da akwai code da dama da dama da za mu koyar da ku nan gaba. Mutane da yawa da ya kamata su mai da hankali akan sanin wayannan code din. Sannan kuma idan wayannan code din zan sa muku su a ƙasan description, ko da a ce misali ka dan samu matsala wajen gano su ko wani abu, zan sa su, ko kuma za ka manta, zan saka su a ƙasan description, sai ka dudduba abubuwan akai. Kun ga gashi nan abubuwa dai kala kala za ku gaggansu a ciki. Wayannan duk boyayyun abubuwa ne a cikin wannan. Idan ka zo ka dudduba, za ka iya karuwa da wasu abubuwan, wasu abubuwan kuma watakila ka san su. Amma ina fata dai waɗanda ma ba su sani ba haka, to duk wayannan waɗanda na nuna muku ya kamata kowa ya bincike a kansa, ya duba sosai sosai. Kuma zan rubuta a ƙasan description. Sannan kuma duk wanda bai fahimta ba zai iya mun commenting ya ce mun wayannan abubuwan da ya faɗa bai gane ba. Kun ga saboda suna da yawa, to kuma ba dole ba ne mu samu lokacin da za mu ce kowanne daga ciki za mu gaya muku yanda ake yin sa ba. Amma idan ka zauna kai ɗaya zaka iya dubo yanda ake yin wayannan abubuwan. To amma bari in nuna muku wannan yana da matuƙar muhimmanci, wannan na general log test ɗin nan, wannan na *#0*# ɗin nan. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, wannan da kuke ganin sa, saboda wani lokacin zaka iya zuwa ka siyi waya, ka zo ka ga wayar wasu abubuwan ba sa yi ko wani abu. Da shi da wannan na biyun, bari nuna muku shi ma wannan na biyun, amma wannan ma kowa ya riƙe *#0*#. Zan sa shi a ƙasan description, idan shi ma baka fahimta ba zan sa muku shi a ƙasa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, kowa ya riƙe shi. Wannan kenan na farkon nan, wannan da na nuna muku a na biyu. Sai kuma wannan na general log test, wannan bari nuna muku shi kuma. Wannan na farkon da na fara nuna muku na ɗazu, *#7353# ɗin nan, wannan yana da matuƙar muhimmanci shi ma ga mutanen da suke iya zuwa su siyo wayoyi ko wani abu. Idan ka je gurin mai sai da waya, ba sai ka ce masa kaza kaza, ko kuma ya ce ma speaker tana yi ko waye yana yi, wayarka tana vibration ko ba ta yi ba. Duk wannan abubuwan idan ka zo ka gwada a nan gurin, duk zaka iya testing ɗinsu ba tare da ka sha wahala ba. Yanzu kamar irin su kyamara, wani lokacin ana iya zuwa a siyi waya kaga kyamarar ba ta yi. To kaga idan ka zo kai wannan code din, kun ga kamar kyamarar nan, kana dannawa akai zai nuna maka kyamara, kamar yadda na nuna muku ɗazu, zai nuna maka kyamara, sai ka duba ka gani. Speaker ma kun ga haka ana iya samu, kun ga ta yi ƙara haka da danna. Ga su melody, idan speaker ka tana da ƙara, ba ta tana da matsalar ƙara, speaker ba ta yi, idan na danna a nan haka, Kun ji haka? Idan tana da matsalar ƙara za ta gaya maka. To wayannan guda biyun da na nuna muku, da wannan na farkon, wannan kenan, da wannan gashi nan, sorry, bari in ƙara nuna muku, da wannan mai *#0*#. To kowa ya riƙe wannan, yana da muhimmanci. Wannan na farkon gashi nan, wannan kenan, da shi da wannan ɗayan, da shi da wannan, da shi da na *#7353# ɗin nan, kowa ya riƙe su. Su biyun nan suna da muhimmanci. Sai kuma wannan na ukun da na nuna muku, *#*#06# ɗin nan, shi wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Guda ukun nan dai da na nuna muku su kusan sun fi wa'ancan ma muhimmanci, amma wannan dai kowa ya tabbata ya riƙe su, saboda rashin sanin wayannan guda ukun wanda zai taimaka maka wajen sanin kyamara da wayannan abubuwan da kuma lafiyar wayar da wasu abubuwa. Idan baka san su ba, idan ka je kasuwa in baka sani ba, sai ka ga an cuce ka, sai ka ga abubuwa ba sa yi maka yanda yake yi. Yanzu kamar nan gurin wannan IMEI ɗin nan da na nuna muku, shi ma a bidiyo na na baya na taɓa yi kan cewa yanda zaka gane idan wayar kama ta sata ce ko ba ta sata ba. Zaka gani idan wayar ta sata ce, wannan IMEI ɗin zai bambanta da wanda ake sawa. Wasu suna canja shi, amma a bidiyon mu na gaba shi ma duk zan nuna muku yanda ake caccanjawa. To da fatan kuma kowa ya fahimci abin da na koyar. Sannan kuma ku yi subscribing channel ɗinmu saboda yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan kar ku manta ku duba description, zan sa muku link ɗin wayan, zan sa muku wayannan codes ɗin guda biyar ɗin nan a ƙasa.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Wuraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na kai tsaye.